بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المعبر، والتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya dawo da mu irin wannan rana mai albarka. Yau muna Juma'a 23 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, alaihi afdalus salatu wa taslim, wacce ta daidai da 14 ga watan huɗu na miladiya 2023. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wacce Allah ya girmama shi da ita, kuma take da munasaba da irin wannan wata mai albarka mai alfarma, wata Ramadan, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa dai a cikin wannan mu'jiza cewa watan Ramadanan nan dai shine wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda ake bibiya cikin wannan tafsiri na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anam fi Riyadi Tafsiri, muna cikin waɗannan surori, wato madinawan surori, madinawan surori, wato surori madinawa kenan, waɗanda aka saukar da su a Madina tun bara a cikinsu ake. Saboda karatun namu, alhamdulillah, ɗan taɓawa ake gwargwadon abin da aka fahimta, shi yasa baya gudu. Almuhimmu dai mu ji rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki, ayoyin Alkur'ani su ƙara mana ƙauna ga janabi na Sayyidina Rasulullahi. Yan uwa, muna cikin wannan sura wadda madaniya ce, Suratul Juma'a ce sunanta, Suratul Juma'a, wato irin wannan rana, abin yayi daidai kenan. Sura ce mai sunan irin wannan rana, kuma a cikin ayar da take magana Juma'a ɗin, babu wata sura a cikin Alƙur'ani wacce ta ambaci ranar Juma'a ƙarara sai wannan sura. Kuma a cikinta babu wata aya wacce ta ambaci Juma'a ɗin sai wannan aya ta 9 wacce take maganar ita wannan Suratul Juma'a. Surori madaniyai, kamar yadda muke faɗa kullum, saboda abu ne na program, wala Allah wani iya wannan zai ji a rayuwarsa, saboda kullum ana gamuwa da mutane daban-daban, wani wannan zai ji. Duk suran Madina, idan manazarci ya duba ta da kyau, tana magana ne a cikin magana ci gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi. Munafukai sun dinga kutun gwila, suna kafar ungulu, suna sharri, suna ɓoye adawar manzan Allah a cikin zuciyarsu, kuma suna nuna su musulmai ne. Kuma munafukai suna da geza ila yawmil qiyamati. Sannan Yahudawa suna nuna tsantsar adawa ga janabi na Sayyidina Rasulullahi, suna da'awar su masana ne, an ba su littattafai kafin zuwa manzan Allah, suna da'awar su ‘ya'yan annabawa ne, jikokin annabawa, kamar yadda karatu ya gabata. To shi yasa duk sura madaniya zaka ga wato magana take saki a cikin magana, ma'anonu suke nunawa, ko munafukai sun yadda ko ba su yadda ba, Ko Yahudawa sun yadda ko ba su yadda ba, Allah ya kafa manzan Allah kuma ya yadda da manzan Allah. Yanzu idan ka duba Suratul Ahzab, wadda mun yi mulahaza cikin Suratul Ahzab wasu lokuta a baya, ba karatun cikin azumi ba, da tura ta kai bango har sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kai, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah fa yana salati ga annabi. Ra'aytu wa qad madda al-mu'mina dhillahu yusalli ala abdin ala al-jari wan najwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa da lisanin hali yake cewa Allah fa salati yake yi ga sayyidina Rasulullahi, mala'iku suna salati ga sayyidina Rasulullahi. Sai ayat ta ci gaba da cewa to an kira masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu. Ma'ana tana nufi ba fa mu kira kowa ba, ba fa ca muka yi kowa izo yau annabi salati ba, ba gama garin musulmai aka ce shigo da'irar salatin annabi ba, sai masu imani masoya manzan Allah. Maganar Suratul Ahzab zaka yi a cikin Allah Tabaraka wa ta'ala yana kawo miza da bambancin mamatan annabi. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna fala taghda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Zaka ji Allah ce matan annabi ma daban suke, ba irin matan duniya ba ne. Duk surori ne madaniyai, saboda a nuna wa munafiki ko ba yahude cewa ko yana so ko baya so, Allah ya ba annabi dukkanin falala. Annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne. Saboda haka wannan sura, Suratul Juma'a, wacce an karanci wannan aya ta 9 a jiya, to kuma muna cikin ta muna jawabai, lokaci ya cin mana, inda aya take cewa ya ku masu imani. Yanzu magana Yahudawa da suke cewa su masoya Allah ne, gidan lahira nasu ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaryata su, ya ce su yi da'awar mutuwa ba su yi ba. Sai Allah ya jawo hankalin masu imani, ya ce to ku masu imani ku zurfafa, ku ci gaba da ƙaunar manzo Allah, ku ci gaba da abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo muku. Ya ku masu imani, yanzu dai idza nudiya lis salati, in an yi kira zuwa sallah, mi yawmil juma'ati, a ranar ado, ranar idi, ranar haɗuwa, abin da za ku yi fas'au ila zikrillahi, ku yi gaggawa zuwa ambatan Allah. Zaka ji surorin Madina dai har yanzu idan ka koma cikin suratul Ahzab zaka ji ta kama magana zikiri, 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 har sai da ta yi magana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Sai Allah ya ce wa zakara Allah, zikirin Allah, zikirin Allah. Domin ba wanda yake yawaita zikiri a Allah wallahi sai mumini, ba aikin munafiki ba ne. Munafikai wala yadhkuruna Allah illa kalilan, Allah yake faɗa. To da zikirin Allah da salatin annabi zaka ji idza jaa nasrullahi za ta yi maganar wato istighfari da tasbihi, duk da aiki ne na muminai. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan an yi kira zuwa sallar juma'a ku tafi fas'au ila zikrillah, ku tafi zuwa ambatan Allah. Wannan zikirin Allah na farko malamai sun ce sallar juma'a ake nufi, ko kuma sauraron hudubar da limami yake, shine zikiri na farko. Ila zikrillahi wa warul bai'a, ku bar sayar da kaya, ku bar saye, wato ku bar saye da sayarwa. Allah ya ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan shi yafi alheri gare ku da kun san abin da yake ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala aya ta gaba wadda za mu samu, duk da wala Allah wannan din ba za ta gama fassaruwa cikin irin kwaranye da sahibul faida ce kwaranyo ba a ciki, amma ayar gaba ta ce wai za ku diyace salatu fantashiru fil ardi. Idan aka idar da sallah to ba ce aka ku zauna ba. Dama ita sallar juma'a daga lokacin da aka kirawo kiran sallah na huɗu ba, nan ne aka haramta saye, aka haramta sayarwa, a tafi sallah. To idan an je sallah din to ba ce aka kuma a zauna ba. Sai Allah ya kawo wani amri na ainihin istihbabi, kamar wa idza halaltum fastadu. Ai Allah ya ce wa idza qudiyatis salatu, idan an idar da sallah, wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, kowa zai iya tafiya. Wato umarni ne na halacci, na istihbabi, ya halatta ka zauna, ya halatta ka tafi. Fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi, kowa iya neman kuɗin ku bayan an yi sallar juma'a. Amma kada ku manta wa zkurullaha kathiran, ranar juma'a kar ku manta ranar zikiri ce, ku yi ta zikirin Allah da yawa. Wato nan aka sake maimaita, to wannan zikirin kuma na idlaki ne. Sai ya zamana wannan ita ranar juma'a kamar yadda muke yau ɗin nan, Rana ce ta zikirin Allah, bayan zikiri na zuwa sallah, bayan zikiri na jin huduba, to rana ce ta zikirin Allah. Shi yasa alhamdulillah mu 'yan ɗariƙa musamman ta Shehu Tijjani Abul Abbasi, sai ya zamana wannan sa'a da manzo Allah ya ambata mai tsada mai daraja, babu waɗanda suke cin gani mai yawan zikirin Allah a ranar Juma'a sai su waye. Domin ɗazun da muka gama zikirin bayan la'asar, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ayat ta yi idan an itar da sallah ku tafi neman abincin ku, sai sake kawo wata magana kuma zikirin bayan ɗaya zikirin, ko kayi wancan in baka wannan an shaka bisilla. To haka waɗannan ayoyi suke nunawa. To Shehul Islami sai ya ci gaba da bayani. Masu dubawa, masu bibiyan mu a cikin wannan tafsiri, kada su manta a cikin sifili na shida muke fi da tafsiri, ka duba shafi na 148 inda Shehul Islami ya ce ita Juma'a, hikimar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya je a cikin Juma'a, ai Allah ya halicci halittu, ya halicci abubuwa gaba ɗaya, sandararru da kuma waɗanda suke motsi, suke ci gaba, da kuma masu motsi, masu rai kenan. Daga cikin masu rai ɗin wanda ake kira hayawan, in an ce hayawan ba iya dabbobi ake kira hayawan ba, masu dubawa suna duba domin ya kawo wal hayawanu da kuma hayawan. Idan aka faɗi hayawan a lugar Larabci ba ana nufin iya tinkiya, rago, doki, saniya ba, a'a, hayawan duk wani abu mai rayuwa ana kiransa hayawan. Wa inna daral akhirata lahiyal hayawan, rayuwa kenan. To daga cikin masu rayuwa, masu jini da tsoka, masu motsi, na farko akwai mutum, akwai mutum, akwai aljanu, akwai dabbobi. To amma mafi ɗaukaka a cikin halittar Allah shine mutum. Ɗan adam Allah ya yi shi, ya girmama shi, kamar yadda in an tuna jiya a daidai nan muka kwana magana girman ɗan adam da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ɗan adam kuma ya girmama ɗan adam, domin ya ce mun girmama ɗan adam, in ba a manta ba a nan a kwana. To ɗan adam tun da ku an girmama ka, ya kamata ka cika sa ladan girmama ka ɗin nan, yaba kyauta tukuici. Babu wata halitta da Allah ya girmama irin ɗan adam, domin a cikinta Allah ya turo annabawa. Ba a turo annabawa a cikin ainihin mala'iku ba, ba a turo annabawa a cikin aljanu ba, ballantana kai maganar dabbobi, a'a, a cikin mutane. Wa qad zayyana al-insana halqan misaluhu. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama a cikin irin mutane, amma ba irin mutane ba ne ba fa. Dan kada wani a ce ai annabi irin mutane ne kowa da kowa, a'a, Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaqut bainal hajar. Yace waɗannan halittu gaba ɗayan su Allah ya halicce su ne, wato sammai da ƙasai da ita kanta duniya ɗin, dan ɗan adam ya ji daɗi. Shine wanda Allah ya halicci abin da ke sammai da ƙasai gaba ɗaya dan ku. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ji Allah. Shine wanda ya halicci abin da ke duniyan nan gaba ɗaya dan ƴaƴan Annabi Adam. Wa khalaqa duniya, Allah ya halicci duniya a kwanaki 7. Allah ya halicci duniya. A akhiru ma khalaqa, ƙarshen abin da Allah ya halitta shine baban mutane, shine Annabi Adam, shine ƙarshen halitta. Allah ya halitta masa matarsa. Masu bibiya za su ga mana faɗa da Hausa ne ko? Yawwa, Allah ya halitta wa Annabi Adam matarsa, ita ce Sayyida Hawwa, kuma ya aura masa ita, amma dai da sadaki, sadakin kuma a bisa wasu akwalai salatin Sayyidul Wujudi dai akai. Salatin Annabi yayi guda 20, aka halatta masa Nana Hawwa. To Allah ne ya aura masa wannan aure a wannan wato wannan rana ta Juma'a yau kenan. To sai ya kawo hikimomi. Kasan sahibul lokaci ya ce shi al'adar mai girma, a duk lokacin da mai girma ya shirya liyafa, ya shirya dina don girmama wasu mutane, to yakan tanaji abincinsu ne, yakan tanaji abin shansu ne, yakan tanaji gurin girmama su ne tun kafin a yi taro ɗin. A haka ake a ƙa'idar girmamawa. Sai an tanaji gurin taro, sai an tanaji abincin taro, sai an tanaji abin da za a yi sannan a yi taro. To Allah shine Alkarim alal haƙiƙati. To Allah Tabaraka wa ta'ala tunda ya zai yi ɗan adam, Sai ya tanaji gurin da ɗan adam zai zauna. To ɗan adam shine babban abin girmamawa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girmama shi, shine gurin girmamawa. Yayin da Allah ya nufin zai girmama ɗan adam, sai ya halicci wannan duniya da kake gani, dan ɗan adam aka yi ta. Saboda za a yi babban, za a yi baki, su ne mutane. Shi sa kaga har yanzu bata cika ba. A kware da gaske, sai dai wani birni ya cika ko wani gari ya cika ko wani gida ya cika, amma yanzu da ka bar wani birni, gudun da za ka yi a daji ya fi kowane birni girma. Har yanzu fa duniya bata cika ba, ala gafarta malam. Yauwa, har yanzu akwai guri, saboda masani ne ya ta Allah kenan. Yauwa, sai ya tanaji kamfacecen guri, har yanzu akwai guri, ita ce duniya. Dan ɗan adam Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi duniya ranar Lahadi, ya yi aiki da Litinin da Talata da Laraba da Alhamis da Juma'a, sai ya kyare Asabar, Asabar kenan, amma ba don ya gaji ba. Shi za Yahudawa suke cewa ai Allah da ya sama da ƙasa, ya yi halittu a kwana 6, ya huta Asabar. Su ma yanzu tun da 'ya'yan Allah ne, ran Asabar ba za su yi aiki ba. Kaji makaryata. Sai wato Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa ma masana min lughub, ko mun yi sama da ƙasa a kwanaki 6, amma ba wai wahala muka yi ba. Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun, ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Ba dan ya gaji ba, dan ya nuna mana wato tadriji a cikin al'amari. Bai yi aiki ran Asabar ba, ita ce yawmus sabat, ranar wato kamar Saturday kenan. Shi za Yahuda suke hutu a cikin ta, su la'akari suke waiwaye aiki a cikin Asabar ba. To ba gajiya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba. Allah ya yi waɗannan duk halittu daga ranar ainihin Lahadi zuwa ranar Juma'a. Allah ya gama waɗannan ayyuka, sai ya zo da ɗan adam yana nufin girmama shi da waɗannan halitta ta duniya. Yana daga cikin haƙƙin ɗan adam, to tun da an girmama shi, idan ɗan adam ya samu wani abin girma da daraja, to ya kamata a ga yayi murna. Idan mutum ya samu karuwa a haihuwa, ai ana ganin yana murna. In mutum ya samu ɗaurin aure, an ɗaura masa aure, ai yana murna. In mutum an bashi mulki, yana murna ta wannan mulkin da aka bashi, sai wa Allah godiya, sai a ga yana murna. Shi a ka'idar wanda ne ya samu farin ciki, ko da mutum musulmi ne ko da ba musulmi ba, to yana da kyau ɗan adam ko sai ya murna, ya farin ciki da wannan rahama da aka bashi da wannan ni'ima. To ɗan adam me zai yi girmama a cikin abubuwan da Allah ya bashi dan godiya ga Allah da waɗannan ni'ima? Wa kana zalika al-yawm yawmul eid. Sai wannan rana wato ta zama ranar ƙarshe ɗin, sai ta zama ranar farin ciki da murna, ita ce ranar Juma'a. Larabawa suna kiran ranar Juma'a yawmul aruba, wato ranar haɗuwa, ranar farin ciki. Walamma kana al-idu la yakunu illa naharan. To tunda kwa ɗan adam an girmama shi, an tanadar masa da duniya da duk abin da aka yi aka ce dan shi, to sai ya riƙi ranar Juma'a ranar idi. Kuma shi idi daman da rana ake yi. Fa kana salatul juma'ati naharan, shine hikimar Allah, za ga sallar Juma'a da rana ake, ba a mai da ita da daddare ba, da rana ake yin ta, ido na ganin ido, kuma a tsakiyar wuni, a lokacin tsakanin kailula ake yi, saboda kowa ya ado, a zo a taru, a yi farin ciki da ranar Juma'a. Walamma kana yawmul idi la budda minhu min ijtima'in nas, da yayin da idi ya zama ba makawa sai an haɗu, la tajuzu salatul jumu'ati illa fil masjidi, sai aka ware masallaci ya zamana masallaci mai zaman masallacin Juma'a dan a gabatar da sallar Juma'a. Kuma aka saka ladduba kamar su wanka, kamar su sa turare, kamar sa sababbin kaya, ko kuma ƙura a daka wankakku, da rashin cin tafarnuwa, da duk wani abin da zai takura a ɗan adam, kar ka kawo shi cikin Juma'a, da tsafta kamar yin yankan farce, kamar aski, kamar kitso in mata ne, kamar makamancin haka. Kai, za mu zame da Shehul Islam ya dinga talili, ya ce akwai al'umman ma da duk ranar Juma'a, ranar idi, abinci suke na musamman, kuma al'adar Hausa ma ta tabbatar da wannan. Abinci na musamman saboda ranar idi ce, da ziyara gidan ƙanwar uwa da yayar uwa da yayan uba. Duk al'adar Hausa ta tabbatar da wannan, saboda malaman farko sun ɗora al'umma akan fahimtar addini. Ba wai iya al'adar ba ce, haka ake so ran Juma'a ta zama ranar idi. Za mu samu haka. Al-insanu la yaqdiru an yu'addiya al-jum'ata, mutum duk iya ɗokinsa bai isa ya juma'a shi kadai ba, fi baiti, a gidansa, ko su wani su zo su yi, sannan waɗannan su zo su tafi kamar masallacin tasha.
Ba haka ake juma'a ba. In aka gama ta baka samu ba, sai dai kai azahar. Yauwa, sai dai ko ka tafi wani masallacin. Wato abin da ya kawo kenan, wala afradun minan nas, ko ɗaiɗaiku ya uduna hasu ce za su kai fa sha'u iyayen da suka ga dama, ba a yin haka. Akasin salawata, saɓanin akasin salloli. In sallah azhar ce, waɗannan sun yi, waɗannan za su iya yi. In waɗannan sun yi sun tafi, waɗannan za su yi. Amma ci juma'a ba a yin hakan, an gama sai dai ka je ka yi azhar. Kuma da rana ake, ba da safe ba, saboda sharrin Yahudawa da sharrin munafukai. A baya bayan can an dinga hargitsa mutane cikin abubuwan da muke magana, a kawo wata fatawa da wai saboda mutum ya saba wa mutane, khalifin nasa tu'rab, khalif tu'rab, ka saba mutane sai a san ka. A baya wasu 'yan shekaru akwai waɗanda suka zo suna da'awar yin sallar juma'a ƙarfe 9 na safe. Tana ina yanzu? Ka sake ji? Akwai a shekarun baya akwai waɗanda suke kawo fatawar yin alwala da Coca-Cola da Mirinda da Pepsi da Sinalco da Lima Ice da wannan Maltina. Ai mun yi wani karatu a cikin karatun fiƙi a kwanakin baya, na ce kaga ai baka sake ji ba. Sai na faɗa tasliman jadali, na ce to wanda ya ce ya halatta ai alwala da Coca-Cola ko Pepsi ko Mirinda ko Maltina, kaddara mun sallama masa ya halatta, su ware masallatan su dinga cika daram daram da Coca-Cola, ba sai mu tura yara ba su dinga ɗebo mana, su je masallacin su dinga ciko mana jarkoki. Eh, to duka irin waɗannan, wato Yahudawa, kamar yadda muka faɗa mana cikin sura madaniyai, duk sharrin da Bayahude zai yi rikita kan musulmai ya san shi, kai ne baka sani ba. Duk sharrin da munafukai makiya ci gaban manzon Allah za su iya idan su raba kanku, dan su kafa tawa ai ta rigima. Akwai a shekarun nan yan kaɗan ba da suka wuce, akwai waɗanda suka dinga halatta cin naman doki. Ka sake ji yanzu? Su kansu da suke ci a cin ba sa ci. Daman dai mutum ya kawo wani abu ne don ya rikita mutane, ya wai nuna waɗanda suke magabata wai ba su san komai ba. To sai ga da yake fatawar ta ta ƙarya ce, kafin ka je ko ina sai ga babu ita. Ai duk an yi irin wannan da maganar cewa sun ga hadisi, za ka iya ba da ko sisi ne, komai, ko zobe ne na ₦10 za ka iya bayarwa a ɗaura aure, wai sadaki ne, an yi haka. Amma daga cikin su wani ke cewa shi dai ya ga hadisin, amma ba zai yarda ka kawo yarsa zoben ₦10 a ɗaura muku aure da ita ba. To irin waɗannan abubuwa har yanzu musulmai sai sun yi takatsantsan. Duk wata rigima da kake ji ana kutun gwila a lamarin ci gaban manzan Allah, daga Yahudawa sai munafukan musulmai. Duk wata hayaniya mutum ya fito ya bayyana ɓoyayyen abu, yana nuna ma annabin nan so yake daidaita annabi da irin mutane. Wannan abin yana cikin zuciyarsa. Mu abin da aka koyar da mu, annabi sallallahu alaihi wasallama sirrin Allah ne, Allah kaɗai shi ya san sirrin manzan Allah. Kamar yadda in ka faɗi annabin a gurin wanda yake majubi ne ma dam zai yi, saboda girmansa, suna gani kamar mun ci annabi Allah ne. Annabi ba Allah ba ne. Kamar yadda su a cikin zukatan irin waɗannan suna so su bayyana mutane ne annabi ba kowa ba ne, irin kowa ne. Kuma wannan fatawa ba za ta shiga ba, ita ma sunanta ta wuce alfarmar sayyidina Rasulullahi. Kuma duk wanda ya ce zai shigo dagar irin wannan sai ya daidaita manzon Allah da sauran halitta, ƙaryarsa ta ci ƙarya wallahi. Cewa ba za ka nemi taimakon wani ba, a taimako akwai majazi, akwai na haƙiƙa. Na haƙiƙa Allah ake wa, amma na majazi ka iya cewa wani ya rage ma hanya ma kana ƙasa, da Allah ɗan taimaka mu, da Allah ɗan ba ni kaza, duk wannan ya halatta. Wanda kuma ya ce ya haramta wannan, to sai dai ba zai rayu a duniya ba. Dan gaba ɗaya a hannun iyayenka ka zo. Yawa taimaka ma suka yi da ciyar da kai da shayar da kai da baka tarbiyya da komai, da ka rufe wannan ƙofar halaka za ka yi. To saboda haka lallai muna gaya musulmai su yi taka tsantsan, annabi ba wasa ba ne. Duk ibada da zaka je wa Allah, wallahi tallahi ya zama na ba ƙaunar manzon Allah, in azumi kake ka sha kishirwar banza, in haji kake da'awa ka je amma babu kimar annabi, to sunan hajin ka hajijiya wallahi. To a kiyaye wannan. Sayyidul wujudi, wannan juma'a da ya kawo ta, tun da annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo sallah har yanzu ba a daina ba. Ba wanda ya ci nasara irin manzon Allah, har yanzu ba a daina sallah ba. To juma'a kenan. Wato mutum ba zai yi juma'a shi kaɗai ba, bari dai sai a cikin masallaci wanda ake kiransa jami', domin idi ne.
Shi ko idi ba makawa sai an haɗu da mutane. Wal idu la budda fihi min khutbatin, kuma idi ba makawa sai an yi huɗuba. To ita ma juma'a yana huɗuba. Wato ita huɗuba sana'un Allah, yabo ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala da gode masa a bisa abin da ya gudanar wa ɗan adam. Walamma kana hadha kullan idza zida ma'a salatu zuhri yakunu al-amru adwal. Idan aka ce da mutane ranar juma'a su zo su yi azahar mai raka'a huɗu kuma ai huɗu ba, to kaga abin zai yi tsawo. Kuma so ake shari'a ta kalli abin ta discount ɗin wani abu, to sai ake discount ɗin wani abu a ran juma'a. Azahar ɗinku an yafe muku raka'a biyu, wannan raka'a biyun da aka yafe muku, amma ku yi huɗuba, huɗuba farko da liman yake kafin ya zauna kamar raka'a farko kenan. In ya zauna, in ya miƙe, huɗuba ta biyu kamar raka'a ta biyu kenan, kamar raka'a ta biyu kenan. Shi sa ba a wato zance a cikin huɗuba, ba a maganganu in ana huɗuba, in dai ba fata wadda ta zo yanzu kawai kowa ma zai yi abu. Wai su ake ba duk abin da aka sami yardar Allah cikin abin duk a shiriritar da mutane, kuma ga naku, kuma ga naku. Allah ya sa a cikin surorin madaniya ɗin nan mun dubi abubuwa da yawa. Munafukai fa a Madina, algafa ta malam, annabi yana raye fa, annabi yana raye, sai da suka yi masallaci annabi bai sani ba. Yanzu kai ban da rashin mutunci, wa aka ba sallar nan? Wa ya karɓo sallar? Wa ya san yadda ake yin ta? Wa aka ba dama ya gina masallaci? Amma wasu daga cikin masu kalmar shahada ba a zamanin annabi har yanzu fa da irin gyauransu, sai da sai gama masallaci tsaf, aka zo ga annabi irin wannan nacin da suke, suka zo neman taimako. Su ai neman taimako suka zo. Su da yake munafincin nasu, su neman taimako suka zo, annabi zai buɗe musu masallaci. Ya yi himma zai je, sanda zai tafi Tabuka, Allah ya ce la taqum fihi abadan, kar ka je cikin masallacin. Mun gano wayansu da wayan bayahude da wayan munafiki, sai dan ba karanta surori da tadabiri ba, wallahi za gane. Saboda haka sallar juma'a ɗin nan sai aka rage wa mutane raka'o'i guda biyu domin ya zama na an takaita musu. Nuƙisa, sai aka rage lana a gare mu raka'a ta yi ne, aka rage raka'a biyu. In ka ce nuƙisa an rage, ko na ƙasa Allah ya rage. In ka ce na ƙasa mabani da lima alumi ko in ka ce nuƙisa kuma dai mabani da lima juhul, amma dai mai aikin Allah ko da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi to baya yin gaban kansa. Wa ma yantiqu anil hawa, wa ma yantiqu anil hawa ne ko eh. To saboda haka sai aka rage raka'a biyu, faju'ilatir rakatan, sai aka sanya raka'o'i biyu na farko suka zama su ne huɗu ba kamar yadda muka faɗa, raka'o'i biyu na ƙarshe suka zama su ne sallah ɗin. Saboda haka a cikin huɗu ba ba a yin magana. In liman yana huɗu ba ba a magana. In liman yana huɗu ba ba a magana. So ake kawai ka saurara. Kaga ita fahimtar malikiya ma duk lokacin da liman yake huɗu ba da ka zo ka zauna. Yanzu ne za ka ga matasa sun samu wasu fatawoyi na yawan yin nafila. Ga hadisi can na Sulaikul Gadafani ko wanda maza Allah ya ce tashi ya sallah, shi annabi ya ce tashi sallah, shine dogaro. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana gudanar da abin da ya so a lokacin da ya so. Wani abin ya zama takasisi ne ga manzon Allah. Akwai abubuwan da suke khalisatan personality ne na manzon Allah. Mu a mazhabar malikiya idan ana huɗu ba, in ka zo liman yana huɗu ba, ta farko ce ko ta bi, zauna za ka yi, ba a nafila. Wannan shine mashahuriyar fatawa a mazhabar malikiya. Kuma ko mutum ya ƙi fatawar malikiya, in dai a shari'a za a aiki a shari'a commission, wallahi da malikiya aka gina ta. Musamman mu a Najeriya, musamman mu a Kano, a fatawar malikiya aka gina ta. Akwai abubuwa da yawa wanda akan malikiya ake da fahimtar Imam Maliku da hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka ba a magana dai ala ayi halin idan ana yin huɗuba. Mutum yana zaunawa ne a lokacin da ake huɗuba, kama la yajuzu fi salati, kamar yadda magana ba ta halatta ba cikin sallah. La'annal khutbataini, domin su hudubun guda biyu minas salati, ai daga cikin jinsin sallah ne, tun da damar ragewa akai. Hiya nisfu salati, rabin sallah ce. Falamma kana al'amru hakaza, lokacin da lamari ya zama haka, istama ana yawmul juma'a, to sai mu haɗu ranar juma'a. Yau dai muna juma'a ko? Wa khadabna, ay mu yi huɗuba, liman ya huɗuba, wa sallaina, mi sallah. Wa kana ba'dun nasi yaziduna it'ama ta'amin, kamar yadda muka faɗa, Da yawa daga cikin magabata ran Juma'a abinci ma suke na musamman domin ranar Idi ce, kuma inda wadata ya kamata a yi hakan. Idan mutum yana da wadata, ran Juma'a ya sunnanta wa kansa yin abinci na musamman yake rarrabawa, abu ne mai kyau, ko da bai yi kullum ba. Kuma mun ga magabata da yawa wasu sun yaka, Allah ya saka musu da alheri. Wato ciyar da abinci abu ne mai kyau bayan an yi sallar Juma'a, dan ai an sako daga Idi kenan. Dama ake ce an sako lafiya, ai ran Juma'a zaka ji yadda ma Hausa suka saba, an sako lafiya, ai sakowa kaman sakowa ne daga Idi ai. Yawa, kaga abin duka dai da yawa magabatanmu suna da al'ada, kuma al'adan mai kyau ta musulunci. Yanzu ne abin da ya zama na kawai fatawoyi sun yawa, duk an hargitsa mutane. Yanzu idan rana ita ta zama ranar sallah, da yawa kawai waɗanda suke ganin sun yi taƙalidi da wasu hadisai wanda Malikiya ba ta kansu, sun tana da waɗanda suka fita inganci cewa ko da ka je ran Idi ran Juma'a, to ran Juma'a ɗin ka koma Juma'a. Amma ire-iren gyauran waɗanda da suka ce a iya yin Juma'a ƙarfe 9 na safe, su ne suke wasu suke ƙarfafawa daga cikinsu, kawai in ka je Idi ran Juma'a to ba sai ka koma sallah ba, ba sai ka yi azhar ba, zai ma zagege duwa wallahi. Su ɗaya ma suke wai ba sai ka je azhar ba, ba sai ka kai da safe ba na fula fa kai fa. Ha? Wallahi tallahi malam, na fula kai. Yawa, a kiyaye kada sai an je lahira ka nemi inda yake. Yau ganin sa za ka yi? Ko babanka ne yau mai firul maru Allah ya ce min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bato babanka ma ya gudu ya baka matarka da 'ya'yanka, ina wanda ya zo ya ce kawai in ka yi sallar Idi da safe kan ma ka yi azhar ba ma kuma sai ka yi Juma'a ba, ganin sa za ka yi? To Allah ya kiyaye. A koma fatawar magabata wanda suka rayu lafiya, Allah ya karɓi walittakarsu da ibadarsu lafiya suka gama. Amma idan kana ɗaukar irin waɗannan kwazari, za su yi ma kwazari. Allah ya kare mu. To wannan kenan. A Shehul Islam har yanzu da yake gaya mana hikimomi na maganar yin abinci. Minhum man taraka haza, ko waɗanda kuma ba sa yin haka. Wa minhum man istamarra alayha, ko waɗanda suka ci gaba da yin haka. Kuma abu ne mai kyau, domin ita ciyarwa kullum wani abu ne wanda ɗan adam da ya tsaya a cikin hidimtawa al'umma, to Allah sai ya hidimta masa. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Wannan magana ciyarwa ɗin, wato Barusawi ya kawo a cikin Ruhul Bayani a cikin juz'i na 9, shafi na 220 da 522. Shehul Islam ya ce to ka sani Idi usul, asali na Idi, asali kowane abu akwai basic ɗinsa ko? Akwai asalinsa. Gundarin Idi ko idoji a cikin musulunci guda uku ne. Akwai ranar Juma'a, akwai ranar ƙaramar sallah, akwai ranar babbar sallah. Waɗannan su ne asalin idoji ga musulmai. Wa kullu ummatin, kowace al'umma kuma laha idu, tana yin wani taro duk abin da ta samu na farin ciki. Wasu idan Allah ya ba su abinci da kaka suna yin taro, su taro ko na addu'a. Dan al'ada Hausa ma wani abu ake kalankuwa, saboda an yi noma an samu abinci, kaka ta zo, sai a yi wani taro haka saboda su yi murna. Idan an juya abin ya koma na alhairi, kaga ya zama alhairi kenan. In an yi abinci an ciyar da mutane saboda Allah ya ba da damuna mai albarka. Wata ƙasar kuma takan yi taro ne don godiya ga Allah dan da ta samu wata cin nasara. Bature ya ɗan saci wannan ko ya ara. Idan an ba da ‘yanci a wata ƙasa, sai ga duk ranar da wannan ranar ta zagayo sai a taru a tuna wannan abin da aka yi. Kuma wannan taron ba wani musulmi da yake inkarinsa, saboda a nan taron ma akan yi addu'a. Kamar mu a nan Najeriya ya akwai 1st October ko babu? To idan ka je taron 1st October aka yi zauna aka yi addu'a, Allah mun gode da ka ba mu yancin Najeriya, to kana ƙarƙashin wa'amma bi ni'imati rabbika fahaddis. An gane ai. Kuma idan Allah ya raya ka shekara 20 kai 30 40, ka ce Allah na gode da ka bani shekaru, ka bani lafiya, ka gana kai shekara kaza, kai jama'a zan yi abinci ku zo ku ci abinci, a yi addu'a Allah mun gode. Yana ƙarƙashin wa'amma bi ni'imati rabbika fahaddis.
Wato kar kai tsammanin wai bature ne ya kawo birthday. A'a, duk wata ni'ima da Allah ya baka, ko gode wa Allah akan ta, zaka samu lada. Ba ƙofar a buɗe take. To idan ku haka ne, akwai idoji da za su zo kenan na falala da abin da aka samu fiye da samun kowa kuma. Na fata an gano inda muka dosa. Shi ne yayi yawa. Saboda haka wato wa kullu ummatin laha idu wa idu kullu ummatin, idun kowace al'umma. An ce idi taruwa, wa kullu daulatin, akwai idun kowace ƙasa ma lokacin da ta samu wata nasara. Ai Najeriya tana wannan idin, ko ba ta yi? Ya sunanta ba First October ba? Ranar 1 ga watan 10, wannan irin rana. Ai wannan ya waƙe ta aiko wannan sarkin taushin Katsina yana 1 ga watan 10, wannan irin rana. Ka ji ranar da ba za mu mance ba tunda mun sami yanci cikinta. To yanci ko sai ka koma inda ka samo yanci. Ya akwai yancin da ya fi kowane yanci yanci. Kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. To wannan kenan. A biyo mu dai za a ji abin da har yanzu bambado a janabin manzo Allah yake faɗa. Kowace ƙasa lokacin da ta samu nasara, au inda kulle zafriha bi muradi. Yanzu irin wannan farin cikin kwanan can da yake muna masu mutaba'a da mu masu bibiyar karatutukan mu a ƙasashen duniya da ba mu san adadin su ba. Muna da mabiya sosai a Saudiya. Kwanan can kaɗan akwai wani wato farin ciki da ƙasar Saudiya take yi. Abin da suke gaya mana, kyauta suke taba mutane data saboda wannan ranar. Sun gaya mun sunan ranar ma, wallahi ne ma manta ne, ko yawmul wadani suke kiran yawmul wadan. Saudiya dai da wai mutum zai kawo wani abu ya ce ai duk Saudi, a'a, Saudiya malam ba ita ce hujja ba. Abin da annabi ya koyi shine hujja. To amma a irin wannan farin ciki da abin da ya samu ƙasa, Saudiya tana da wannan irin rana yawmul watan, suna ba da ainihin bonanza kati da data da komai. To idan sun yi haka don godiya ga Allah wata ni'ima, wannan ba za a sa sun zo da muharramin abu ba, don godiya ce ga Allah. To ai tun da ka godiya ce ga Allah, kada ka ga muna godiya ga Allah a wani abu ka zo ka ce za ka yi mana kwankwashi. Kar ka kuskura. An gane muradin ko? Saboda haka Shehul Islam ya ce wal muslimuna, su musulmai idin su a lokacin da ibada su ta cika sai ya zama ranar Juma'a ne, saboda kun yi kwanaki 6 kuna ibada, to a ranar na bakwai sai ku yi ado ku girmama ranar Juma'a, saboda kun cika salloli na biyar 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 har kwana 7. To ya kamata ku gode wa Allah. Al-usbu'u yabtadu min as-sabt, shi dai wato fara aikin ku daga ran Asabar ne sai ya kare a ranar Juma'a. Kullu yawmin, kowace rana da Allah ya kallafa wa ɗan adam salloli guda biyar da zai bayar. To idan bawa ya sami damar gabatar da salloli guda biyar biyar har zuwa cikar sati, to sai ya gode wa Allah. Wato yayi fil ahadi, yayi a ran Lahadi, yayi a ran Litinin, Talata, Laraba, duk fa Shehul Islam ya faɗa gashi na rubuce. Alhamis, Juma'a. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya baka wannan idi din ta wannan haɗuwa din. Juma'a haji babban rana ma mun manta da wani sunan da Bahaushe yake kiranta. Juma'a haji babban rana. Saboda haka idan ta cika, to ba abin da yake gare ka sai ka gode wa Allah. To daga nan kuma wannan idin sati sati kenan. Sai idi a ranar da aka gama azumin Ramadana, a lokacin da azumin Ramadana ya kama daga 1 zuwa 29 ko daga 1 zuwa 30. To shi ma idan an gama wannan, to sai a zo a haɗu a guri guda a yi sallar idi. Ai ana yi ai Idil Fitr ake kiransa. Wannan haɗin kuna ma ake yi, sababbin kaya sosai wannan kuma sai dai mutum bai samu bai haƙura. Sannan daga nan idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kirawo halittu gaba ɗaya masu iko, wallahi alan nasi hijjal baiti man istata ilayhi sabila. Idan an gama arkanul hajji, an yi Arfa, an yi komai, to sai a taru kuma washe gari, washe garin Arfa sai zamana an yi idi, an yi sallar abha kenan. Nan kuma har da yanka. Eh, har da yanka shine abin da yake kawowa a nan bayan an gama Arfa. Fa idan ta da amalul hajji a ɗaka Allahu idan, sai Allah ya baka idi.
Huwa yawmun nahar, ita ce ranar soke raƙumi ko yanka ainihin saniya ko soke ta, domin ita tana da akwali. Ita saniya ana soke ta, ana yanka ta, amma akuya, tinkiya yankawa ake. To wannan idoji su ne asali. Wa ba da hadhihi al-a'yad al-muqarrara shar'an, to bayan waɗannan idi da kowa yake, kowa ya san su, ba mai tababa a kansu, to akwai kuma idu mauludin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, farin cikin sa bayyanar manzan Allah, farin cikin bayyanar manzan Allah. Ahlan biyomi idi ma mithluhu min idi qad halla fil maulidi fihi muhalla zuhri. Shehul Islam ya ce wannan idi na bayyanar manzan Allah ya mafi kyawun abin da aka farar da shi ne bayan ƙarni na uku manzan Allah, bayan ƙarni na uku, sai bayan ƙarni na uku aka fari irin wannan idi. Yana daga cikin mafi alhairin abin da aka fare shi na kirki shine makanal qurun thalasa yaqumuna bi hadha al-eid. Karni na uku, khairul qurun qarni summa allazina yaluna summa allazina yalunahum. Tafiya ta yi nisa. To me za a jaddada wa mutane kullum a cikin lamarin tarihin sayyidina Rasulullahi? Saboda shi ba za a tambaye ka. Allah ya ce wa kullun naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka. Muna baka dukkan labaran annabawa ya Rasulullah, irin da idan ka ji labarin abin da ya samu Annabi Musa ko Annabi Isa ko Annabi Ibrahim ko Annabi Salihu ko Annabi Hudu ko kowane annabi, in an cutar da kai sai a ce an yi wa annabi kaza haka, ka ƙara haƙuri ya Rasulullahi. Fasabir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. To idan ku annabi za a gaya masa labarin abin da ya samu wasu annabawa yayi haƙuri, mu ne da haƙu a karanta mana abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallama yi. Sallallahu ta'ala alaika wa ala alika wa sallam. Allah ya ƙara manzon Allah wasila da fadila. Saboda haka uhudisa ba'da al-quruni salisa, an faru wannan aiki bayan karni na uku. Wa huwa afdalu ma uhudisa li hadhihi al-umma. A gaya wa mutane tarihin manzon Allah, a gaya musu haƙurinsa, a gaya musu amanarsa, a gaya musu tawadu'unsa, a gaya masa zamantakewarsa da iyalinsa da sahabbansa, yaƙoƙinsa, nasarorinsa. To wannan shine mafi alhairi. Shehul Islami ya ce wa jarrabu barakatahu, kuma al'umma masu manzan Allah sun jarraba albarkan maulidi kuma sun ga taci. An jarraba, wannan mujarrabi ne, an jarraba kuma aikin ya ci. Duk inda ake gaba ake ci. Da tun ana inkari, wasu ma yanzu duk sun fara haƙura. Hatta Najeriya ne yanzu duk ranar 12 ga Rabiul Awwal akwai hutun da ake na haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Barakatahu idu lailatul maulidi, da wato idin nan na daren haihuwar manzan Allah, al-lailatul lati wulida fiha al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, daren da aka haifi manzan Allah kenan. Nilna kulla khairin, a wannan daren ne muka samu duk alhairi. Wa hunaka layalun. To a nan kuma Shehul Islam ya sake jawo akalanmu a dai cikin wannan aya ta 9 a maganar Juma'a da idin Juma'a da sauran idoji. Shau ya ce ba iya ranar, ba iya daren maulidi ne ba iya masu daraja, akwai dareraki wa ayyamun da yininnika laha fada'il da suke da falaloli. Yanzu abin da zai jawo hankalinmu, wato tarbiyya ta ɗan adam. Shi Allah shi ke ɗaga abin da ya so a lokacin da ya so, ya kawo daraja akan abin da ya so, ko guri ko mutum ko wani abu. Yanzu nan Allah sai ya ɗaga daraja uku, yanzu nan sai ya sauƙi. To Allah yana yi kwanaki irin wannan, Allah yana yi wa ranaku irin wannan, yana yi wa dararraki irin wannan, kai yana yi gurare irin wannan. Yanzu wani hatta gurare, wani gurin sai ga fegi ya yi sauƙi, amma da Allah ya so sai ya ɗaga. Da Allah ya so sai ya ce ka zo ma ka sai gurin, ka ce ba za ka saya ba. Akwai irin wannan. To Allah ne yake irin wannan. Me ake so ga ɗan adam ya yi? Ya sallama wa abin da Allah ya ɗaga. Fiyayyen wanda Allah ya ɗaga sai na Rasulullahi. Ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala faddala ma sha'a ala ma sha'a. Allah yana fifita abin da ya so akan abin da ya so. In kaga Allah ya ɗaga mutum, Kar ka tsaya kana bakin ciki, ka roƙi Allah falala Allah. Yawa, wannan koyarwa ce da ladabtarwa ga ɗan adam ya sallama wa abin da Allah ya girmama. Idan Allah yana yin yayin abu, sai ga abin da ya fi shi ƙwari sai ya zama ba shi da daraja, kuma mara ƙwarin ake yayi. Na sha buga misali a irin wannan ko? Yanzu kaga a baya an yi wasu manyan babura da ake kira wani Roadmaster ne, wani GTO ne ko? Wani Kawasaki ne, wani Suzuki ne ko? Yanzu da Allah da Roadmaster mai salansa biyun nan da baburin nan na roba roba, wane ne ya fi ƙarfi? Wancan jan namijin ƙarfe. To ba shi ake yayi ba kuma. Shi yayinsa ya wuce, sharban daga GTO. A ƙarfi wanne ne ya fi? Ina su zabuwa? Zabuwa, an san zabuwa ko? Ƙarfe ne, to robar ake yayi. Allah ne ya ɗaga ta, to haka yake, haka Allah yake wa ɗan adam. Wani Allah sai ya ɗaga shi, in ka tsaya hasada sai ka ci baya. Wasu alullaha min fadli. Idan ka sallama wa Allah shikenan ka huta. To waɗanne kwanaki Allah ya ɗaga? Shehul Islam zai gaya mana. Allah ya ɗaga wasu watannin ma akan wasu, shine faddala ba'd al-ayyami ala ba'din. Ya ɗaga wasu yininnika akan wasu yininnika. Wa ba'd al-layali ala ba'd, wasu darerakin kuma sun fi dare wasu darerakin. Wa ba'd ash-shuhuri ala, kai wasu watannin kuma sun fi wasu. Haka dai Allah ya so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu yawmin tala'at alaihi shamsu yawmul juma'a. Fiyayyen ranar da, fiyayyen wunin da rana ta bullo a ciki, a cikin wuninnika gaba ɗaya, a wannan taksisi ne, a sati annabi yake nufi. A sati gaba ɗaya ranar da ya zamana, wato wunin da rana ta bullo ita ce ranar juma'a. Kaga ai Allah ne daga juma'ar. Wannan hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi. Idan ka duba daga Abi Huraira, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fiyayyen wunin da rana ta kullo ranar juma'a, domin a wannan ranar juma'a aka halicci Annabi Adamu. A ranar aka shigar da Annabi Adamu cikin aljanna, kuma a ranar ma aka sauko da shi duniya. Kai, kiyama ba za ta tashi ba sai ranar juma'a. Ran juma'a za a tashin alkiyama. Yau dai ai dare yayi. Ko ba kuma ran juma'a za a tashin alkiyama. Yau ba wannan haka Imam Muslim ya da shi a cikin Kitabul Juma'ati, babin nan na falalar ranar juma'a, hadisin 1411. Wannan ya gabata tun a cikin darasi na 30. Allah ya saka shi al-Islami da alhairi. Dama shi tafsirin kitabu wa sunna yake gaya makur. Kitabu wa sunna ne. Sai ya ce hadisi ne sai wa afdalu yawmin yawm Arafa. Amma mafi kuma a wani hadisin manzo Allah ya ce mafi falalar wuni ranar Arfa ta fi kowace daraja. To wannan a kwanakin shekara kuma annabi yake ne. Wancan hadisin da ya kawo na Imam Muslim na juma'a ana nufin a sati, amma shi ita ranar Arfa kuma ana nufi a shekara. Shi ma wannan hadisi gashi nan kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, a fadal yawmin yawm Arafa, mafificiyar rana ranar Arfa, ranar da shedan yake kururuwa, yake birgima, yake bakin ciki saboda gafara da Allah yake bayan Allah. Ya zo a cikin fiqh sunna juz'i na 3, a wato hadisi mai lamba 606 daidai. Mun koma cikin matani. Shehul Islam ya ce haza fil usbu'i, wancan na juma'a a ranar wato sati kenan, amma wannan na Arfa a cikin kwanakin shekara kenan. To idan ya zamana ga juma'a ga ranar idi, wa idza ma'a yakunu al-afdalu, yakunu al-fadlu akbar. Zai iya yiwuwa yau ranar juma'a ce kuma ranar idi ce, kamar sati ne zuwa wala Allah, ko ba haka ba? Kaga ai yau 23 ga watan Ramadan, wala Allah a rana ice mai zuwa ta haɗe ga ta juma'a ga ta idi, amma ba za mu baka fatawa irin ta cewar kakkai alahar kakkaje juma'a ba, ka cika saladanka. Ana fata an fahimta. To idan irin wannan ta haɗu, wala Allah masu bibiyan mu ko bayan ba rayuwa, a wannan shekara ta 1444 muke magana, yau juma'a 23 ga watan Ramadan, kaga rana ce 30 kenan, ko kuma 1 ga Shawwal, wallahu alam.
To irin wannan ta zo falala akan falala kenan. Kaga rana kenan. Shehul Islam ya ce to kar ka manta fa mun ce maka ka fa sallama wa Allah akan abin da yayi, ba a yi masa dole. Akwai darerakin da ya fifita, akwai Lailatul Qadr, ko ba haka ba? Akwai Lailatul Qadr. Kaga dare ne da Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri me ya ce? Khairun min alf shahr. Ba fa min alf lailatin ba. Daren Lailatul Qadri ya fi alhairi fiye da wata 1000, wajen shekara 80 kenan da watanni daren Lailatul Qadri. Saboda manzan Allah ne ya roƙa al'umma ita, shi za ka ce daren haihuwar a fahimta ta hakika ya fi kowane dare, domin shi ya roƙa wa al'umma. Da bai zo ba da ba a bashi Lailatul Qadr ba. Lailatul Qadr naku ne, waye nema muku shi? Manzan Allah. To da ba a haifo shi ba da za a samu Lailatul Qadri a gurin wa kai za a ba kai asuwa? To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Allah, ya bambada gaban Allah, ya ce al'ummatai da suka zo da yawa, wasu sai su shekara 500, wasu sai su shekara 600. Yanzu Annabi Nuhu alaihi salam a cikin jama'a da ya zo shekararsa 950, bayan an yi tufana kuma ya ƙara wasu. To yanzu shi su al'umma manzo Allah ya ce kowane abin shukawa akwai lokacin girbi. Manoma sun san wannan. Akwai amfanin gona da ɗan kwana 40 ne, ko ba haka ba? Masu kiwon kaji ai sun san wannan. Mai kaza yan sati kaza ne. To al'umma manzan Allah yan sati nawa ne a girbe su su mutu? Nawa ne lokacin girbin su? Ya ce shekara 60 ko 70, sittuna au saba'un, ko ba haka manzan Allah ya ce ba? Duk inda ɗan al'umman manzan Allah ya shekara 60, to ya shirya an girbe shi ba laifi ba ne. In ma bai kai haka, wani baya ciki yake mutuwa. Wa kanka kana da 40 ka ce to alhamdulillah saura dai 20, ba haka ba ne. To amma dai an faɗi iya level ɗin nunarsu shekara 60 ko 70. In ka ji mutum ya tafi 80, 90, 100, ah to ko a gidan rediyo aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka saurara, ai wani tsoho ɗan shekara 120 au to shekara 120 dama ai ya sha. Kaman a ce kuma wani yaro inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya wani yaro rasuwa dan kwana ɗaya, nan ma suka ci kai wannan ba labari ba ne, ko ba haka ba? To amma shekara 60, 70 al'umma manzan Allah suke, sai manzan Allah ya ce to ya Allah a bani wani abin da idan al'umma ta suka yi ibada za su samu ninkin ba ninkin, tunda ba za su yi shekara 1000 ba. Sai aka ba manzan Allah daren Lailatul Qadr, wanda irin waɗannan kwanakin a cikin su muke. Kaga in ka sami ibadar daren Lailatul Qadri, musamman ittifaqan daren 27 ne ran da za mu ajiye karatun mu a nan. Idan kai ibada a daren Lailatul Qadri kana da ba hota 1000 ba, khairun min alfi shahr. Ya kamata a koma Qur'ani a kalli karatun. Lailatul Qadr ba sai kai ta'adduli alfi shahrin ba, khairun min alfi shahrin ne, ya fi wata 1000. To da nawa? Allahu alam. Ya fi wata 1000, wata 1000 ko wata, ya fi wata 1000 dai Allah ya ci. To yasa ya Rasulullahi mun gode. Eh, to wannan, to Allah ya fifita Lailatul Qadri. Yana magana cewa Allah yana fifita abin da ya so a lokacin da ya so. Daga nan fa, daga Lailatul Qadri, nassal Qur'an, Alqur'ani ya nassanta annaha khairun min alf shahrin wa lailatul idain, da daren idi guda biyu, da kuma daren haihuwar manzo Allah, da daren Ashura, da daren nisfu Sha'ban, duka suna da daraja, da daren Isra'in manzan Allah. A wani wata ne? A watan Rajab ne. Daren 27 ga watan Rajab aka yi Isra'i da manzan Allah da Mi'raji. Subhanallazi asra bi abdihi laylan. To duk waɗannan dareraki ne masu daraja. Kullu hadhihi layali fadila, duk waɗannan dareraki masu daraja ne li ziyadati zikirillah, saboda yawanta zikirin Allah, wal ibadatu da ibada fiha, ya li ziyadati zikirillah, an tsaya nan, saboda yawaita zikirin Allah. Sai ya ce wal ibadatu fiha mahmuda, yin ibada a cikin irin waɗannan dareraki abin yabo ne. Wallahu haisu amarana bil musabaqati, Allah da ya ce mu yi musabaka, mu yi rigegeniya, wal musara'ati, mu yi in baka yi banguri da yin sauri Wayan bagi ya kamata mu motsa, mu samu dama a cikin irin waɗannan dareraki da aka ambata ka yi ibada. To yanzu wanne ne muke ciki a yanzu? Kwanakin Lailatul Qadr kenan. Hadha idu salatul juma'a. To wannan ita aya da muke ciki ta ne mana maganar ranar Juma'a. Allah ya ce idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati, shine yanzu muka zo gurin. Idan an yi kiran sallah a ranar Juma'a, fas'au ila dhikrillahi, ku yi gaggawa zuwa ambatan Allah. Ambatan Allah a nan shine sallar Juma'a. Wato wazarul bai'a, ku bar sai da saiwa, utrukul bai'a, ku bar sai da kayayyaki. Kullu bai'in uqida ba'da al-adhani, duk wani ciniki da aka kulla shi, ka saya na saya, na sayan maka, amma bayan an yi kiran sallar huɗu ba, to wannan ciniki a shari'a ɓatacce ne, shari'a ba ta yarda da shi ba. Ko su masu saye da sayarwa sun yarda, to haramun suka sayar, sun saba Allah. In Allah ya shafe albarkar kasuwancin su, kasa zargi kowa, su zargi kansu. Hatta tanqadiyar salatu, har dai sallar ta a idar da sallah, idarwa muke cewa, an gane ko? Yace idan an yi ciniki a irin wannan lokaci, mafsuhun shar'an, an ɓata abin, abu ɓatacce ne a shari'a. Wa kullu aqdin, da dukkanin wani kulli ko ɗore aka ɗaura a daidai wannan lokaci, to a shari'a bai ɗoru ba. Wato a iya taku lokacin sallah fa, ko kuwa yawan kun gama sallah ƙarfe 1, masallacin ku na ƙarfe 1 ne, an ɗaura aure ai yayu, in an yi sallama an yi saye da sayarwa bayan sallama ai yayu. Wanda suke ƙarfe 2, kaga wani shi a lokacin, ko kuma daidai lokacin wani masallacin ya kirawo sallah, to ba da kai ake ba, da su ake can. Wannan an gane fiqhun ko? A fito da abun fili ko? Yawa, kun gama sallah ƙarfe 1 ku, kaga bayan an yi sallama, wai za ku dace salatu fanta shiru fil ardi, cinikin ku yayi daidai. Yanzu wanda za su tada za a kirawo sallah su kuma 1 da minti 10 ko 1 da kwata, sai ka ce to ai ni a wancan masallacin ne sallah, ni ciniki na a iya waccan a gurin ai ya halatta, ɗaurin aure na a can ya halatta, ɗaurin aure na ko ya ku ko ne ɗaurin auren ka ko to kada in ji labarin kai ya halatta, duk ma abin da za a yi ko kuma yawa, duk abin da za a yi. Zalikum khairul lakum, wannan shi yafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun san haka. Shine abin da Shehul Islam ya kawo, to wato fassaras nassin Allah ne. To za mu tsaya a nan, zai gaya mana idan mun idar da sallah kuma yaya za a yi. Surar gata nan, bayan an idar da sallah sai da sayarwa ta halatta. Abinda ban yi dajiya ba duk da lokaci ya wuce. Yanzu a fikihunce na addini an gane cewa idan an yi kiran sallar huɗu ba, sai da saiwa ya haramta ko? To a masallacin fa da kake, a masallacin da kai sallar Juma'a, saɓanin sahur. Saɓanin sahur. Ba, sahur baya biyayya da cewa a masallacin da kake sallah. Ai mutane suna irin wannan.
Eh wallahi.
Ya kamata a yi dajiya da daidai gurin nan. Mutane sai su gaba da cin abincinsu. Abin da aka fi so yanzu, misali a ce alfijir zai keto 5:08 misali, to ya kamata ka bar cin abinci tun wajen 5 ma saura minti 2 misali, ka ƙyale extra minti 10. Amma da yawa za ka samu masallatai da ladanai an kirawo al'asalatu ta gaskiya a wancan masallaci, shi kuma wani yana ɗiban abincinsa yana cewa ai wannan masallacin ba a kirawo ba. To in makara ya fa an ya manta ne fa. An gane? Shi ba irin waccan ba ne. Yauwa, in alfijir ya keto an gama sahur. In ka ci abinci bayan alfijir ya keto, da rana ka ci abinci, baka da wannan azumin. Yauwa, sannan sai lokacin kiran sallar shan ruwa. In baka san gari ba, saurari daka. In baka san tafiyar rana ba, ka saurari falaki na da aka ƙara maka. Amma da yawa mutane wasu da an yi lullumi, gari ya yi duhu, kawai wani sai ilabta kiran sallah. Duk mutane su karya azumin su a cikin
Subhanallah.
ran da kuma ba a yi ba sai kaga ɗebi da kanka ne kawai. Amma masu sai da maganin nan ne akwaku ba, ai ba ta sake ba. Mutum bai karanci chemistry ba, bai je ko ina ba, kawai sai ya sa akwaku.
Eh, ya ba ni kuranukun take ko wane ne sai baka wane ne wani, amma wasu na cewa wasu sun kira shi kana wai kai, amma akwai biology, sai ya duba ya duba ce wallahi biology nan ya kare. Kaga dama bai san biology. To Allah ya kare mu. Ba kiyaye ladanai suna da hadari, amma alhamdulillah mun sami gyararraki da ci gaba a inda muke. Mun sami ci gaba. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. A yanzu a Tudun Wadanci za mu iya cewa ka dinga sauraron masallacin Juma'a na Tudun Wada. Idan magarba ta yi, in ba su kirawo ba ka tsaya, saboda suna bin doka. Yawa, mu tsaya a iyana. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Allah ya kara mana ƙaunar manzan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙara lafiya.